لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك, لبيك لا شريك لك لبيك، لبيك.
Shikenan yanzu da an ajiye kaya kuma Ka'aba za a tafi.
To.
Yanzu za a kama hanya ko a ƙafa ko a mota.
Haka. Na'am.
Wannan kana buƙatar wataƙila ka samu wanda ya ɗan san gurin idan kai sabon Alhaji.
Haka.
Kana da buƙatar ka samu wanda ya san gurin idan ka sami gigicewa. Inda so samu ne. A ce a Najeriya ma haka ake irin yadda Indonesia da Malaysia suke yi. Na ambace su su kaɗai saboda sun fi kowa iya tsarin aikin hajji a duniya a yanzu.
Allahu Akbar.
Duk group na mutum 10, 20, 30, 40, wani 50, za a gansu ba sa wuce mutum 50, in sun yawa 100. Malami ɗaya da mutum 100. Wallahi malam, abin sha'awa shine duk abin da za a yi sai malamin nan ya ce a yi. Ko ka sani ko kana da ilimi ko baka da ilimi, sai malam ya ce to yanzu za a yi kaza. Saboda haka in ana tafiya shine a gaba, ba wanda zai tsere wani. Shi yasa kafin ka ga Alhaji ɗan Indonesia ko ɗan Malaysia ya ɓata a garin Makka, tare da cewa akwai 'yan ƙauye fitik irin rigage irin yadda muke da su su ma a ƙasashensu.
Haka Dole.
Amma saboda tsari ya sa ba a ɓata, ba a shiga tsanani na rashin lafiya ko na gigicewa har ma mutum ya rasa aikin haji. Wani lokaci za ga na taɓa ranar Arfa na taɓa shigowa cikin garin Makka don mu ɗauki wani abu. Ka zo muka tadda wata alhajiya wato daga cikin jihohin Najeriya akan titi, duk da su ma hukumomin ƙasar suna yawo suna ɗebe suna ɗauke mutane. Na faɗi wannan maganar ne kafin in zo gurin saboda wato wannan rarrabuwar tana jawo wa sababbin alhazai matsala. Wallahi yawanci da an je an shiga cikin Ka'aban nan ko garin ɗawafin nan mutum ya ɓata.
Haka.
Tana iya yiwa gyatuma ce, tana iya yiwa wani mutum ne dai mutumin karkara haka bai saba ma da ganin gine-gine da sauransu ba. To bai ma sanya zai yi. Wallahi akwai wanda za a je a yi aiki sai bayan kwana 2 ko 3 za ka ga an tsinto shi. Ka gan shi wujiga wujiga. To ni shawarar da nake bawa kowane Alhaji, in dai kana cikin motar to samu wani musamman wanda kaga akwai ɗan ƙanshin ilimi a jikinsa, ɗan ƙanshi na sani yana tashi a jikinsa.
Haka.
In ka rasa mai ƙanshin ilimi sai ka nemi wanda ya taɓa yi.
Lalle kuwa.
Wanda ya taɓa yi ya ɗan ɗara ka kaɗan.
Gaskiya.
Amma wanda ya taɓa yi in ba mai ilimi ba ne yana iya yin kuskure, dama bara ma kuskure yi bana ma kuma kuskure zai sake.
Akan kuskuren yayi. Lalle kuwa.
Saboda haka baka da tabbas a kansa.
Gaskiya ne.
Amma idan ka samu mai ilimi ka bi shi, ka yi iyaka ƙoƙari ka yi biyayya, wannan abin da ba ma so dole ne sai an yi shi a harkar aikin haji. To shikenan sai a tafi daga nan kuma Ka'aba za a tafi. In an je Ka'aba farkon abin da ake fara yi shine ginin zaka gani kafin ku shiga, ka ga ma'ana ginin masallaci wannan katon hajamin.
Haka.
Shi wannan kamar kowane masallaci zaka shiga da kafar dama, zaka yi bismillah, bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, Allahumma ftah li abwaaba rahmatika.
Haka.
Da sunan Allah kuma ina salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah buɗe mun kofofin rahama. Sai ka shiga.
Na'am.
Ku tafi da ka kallaci Ka'aba za ka ganta da wata irin haiba, musamman wanda bai taɓa yin aikin ba.
Allah.
Wallahi in ka ga ginin nan malam sai ka ji wani irin dam haka a cikin zuciyarka. To lokacin da ka ga wannan ginin, wannan farkon ganin mai haiba, akwai wato wani sirri na Allah. Akwai wani keɓantaccen abu da Allah ya maka daidai lokacin. Duk abin da ya zo bakinka ba sai kai masa wata muƙaddima ba. Ce Allah ba ni kaza. Duk addu'ar da kai lokacin da ka Ka'aba, Allah na karɓanta.
Allahu.
Saboda ai yanzu in ka kallaci Ka'aba kusan duk abin da ka sani na duniya wallahi fita yake daga zuciyarka saboda kimarta da darajarta. Da kuma yadda kake shauƙin dama ka ganta.
Ka ganta.
Abu ne kana shauƙinsa kuma ka gan shi, me kake zato? Ai darajar abin sai ka ji wai anya mako ni ne sanin ne kuwa Malam Abdullahi ne kuwa, da kanka za ka rinka jin haka.
Allahu Akbar. Allahu
To a lokacin nan Manzo Allah sallama ya sunnanta mana mu roki Allah wata buƙata daga cikin bukatun duniya ko na lahira. Mu roki Allah ko A'a, da yawa ba mu san Eh, to in aka yi wannan shikenan.
Da yawa ba a san haka ba. Saka da alkhairi.
Ita Ka'aba wato dungu huɗu ne da ita. Daga wannan darasin ina kyautata darasinmu mai zuwa a shi tarihin ita Ka'aba za a yi. Amma yanzu bayanin ɗawafin umara, dan kada wannan mai umara da muka taho da shi daga miƙati muka kawo shi gida muka ajiye shi, muka kawo shi cikin Ka'aba, dan kada ya manta, za mu kai shi ƙarshen umararsa.
Har aka je Ka'aba, gashi ya Ka'aba. Eh, gashi ya ga Ka'aba. To Allah saka.
Amma za mu dawo za mu yi bayanin Ka'aba da tarihin ta, balma ba ita kaɗai ba, ai akwai abu wajen guda biyar a cikin Ka'aba. Ga rukunoninta guda biyu, akwai rukunin Yamani, akwai Hajar al-Aswad, akwai Hijir Ismail, akwai Mazab wannan indararen, sannan kuma ga makamin Ibrahim. Wannan wurin duk akwai buƙatar mu san tarihin waɗannan abubuwan. Ina fata an fahimta.
Insha Allah.
To in an tashi daidai saitin Hajar al-Aswad shi ake fara tsayawa. Za ka ga alhazai da can shekarun baya wani layi aka ja, ana shan wahala. Allah ya saka musu da alkhairi, malamai fuqaha'u sai suka ce wannan layin shi kansa sabawa kuskure ne. A kyala kowa ya kintaci inda yake nan ne saitin Hajar al-Aswad kawai ya saita. Wannan yana ɗan rage cunkoso kaɗan. Za ga wani lokacin da ka ɗaga ka yi sai ga wani a gaban ka yake, wani kuma tun a bayan ka ma saboda shi yana ganin cewa ya zo saiti, amma daidai gurin da zaka ga ya ɗan fi cunkoso.
Tun a bayan ka, eh. zo,
To in ka zo wannan gurin sai ka juya.
Saboda mutane sun sai tsaya.
Sai su tsaya.
Tsayawa ko dole ga jama'a, tarin jama'a, dole a samu matsala.
To wannan matsalar da ka faɗa tana da matuƙar muhimmanci alhazai su sani. Baya daga cikin hukuncin fara ɗawafi ka tsaya a gurin ka ɗaga hannu kamar mai tada kabbara sallah, Allahu akbar, Allahu akbar. Wani ma sai yayi kamar guda biyar ko shida.
Lalle ko wanda gani muna ganin su.
La, kuskure ne. Kawai waigawa za ka yi kallaci inda hajar ɗin yake, ko da ƙirjinka bai juya ba, fuskar ka dai ta kallace shi, ta ce bismillahi Allahu akbar, Allahumma imanan bika wa wafa'an bi ahdika wa tasdiqan li kitabika wa tasdiqan li nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Kana tsaye ko kana tafiya?
Kana tafiya.
Masha Allah.
Kana tafiya. A iya tsayuwarka kawai kana kallata gurin ka ce bismillah Allahu akbar, wucewa zaka yi.
Alhamdulillah.
Ma'ana zaka fara alfa sai ka ce Allahumma imanan bika wa wafa'an bi ahdika wa tasdiqan bi kitabika wa abannan bi nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kenan kawai ka dora.
Haka.
Da Hausa, da Fullanci, da Yarbanci, da Barbarci, da duk yaran da Allah ya huwace maka. Ko dukkanci ne ma zaka iya faɗa ka ce Allah ka bani kaza, Allah yi min kaza, Allah yi min gafara, Allah yi wa babana wani gafara, Allah yi wa mahaifiyata wanci gafara, Allah ka bani lafiya a jikina, wance ba ta da lafiya, ya Allah ka ba ta lafiya. Wannan da yaranka sai ya fi maka daɗin faɗa.
Ma'ana dai akramakallah babu wata addu'a da aka ware aka ce ita kaɗai za ka yi.
Shine ma sakamakon faɗar cewa a yi da Hausa. Babu wata addu'a. Wuri ɗaya ne. In ka zo daga rukunin lemani kafin Hajar al-Aswad, cewa zaka ce rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Saboda an ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan a daidai wannan wurin. Da haka malamai suka ce yana daga cikin mustahabbin gurin, amma shi ma dan baka yi ta ba baka da laifi.
Akramakallah, ko wannan abu da na manta ko muka manta ko kuma watakila baya da wani muhimmanci ne, ai da muka taho daga gida, tun daga miƙati aka taho gida aka fito aka tafi Ka'aba, ka san ai ka ce kafaɗu duka biyu a lulluɓe suke.
Haka yake.
Shin da aka shigo Ka'aban a hakan dai za a ci gaba da zagawa?
Gaskiya ka kyauta. Wannan muhimmin abu ne. Idan mutum ya zo, farkon da zai fara, zai yi wani abu da ake cewa ittiba. Ma'ana zai sa gwadansa a ƙarƙashin hamatarsa ta dama. Ya zama cewa hamatarsa, wannan ɗinsa, Kafaɗarsa ta dama ta fito fili.
Kafaɗa.
To idan ta fito zai zagaya ɗawaful ƙudumi ne, gewaya wannan bakwai duk da zai yi a haka zai yi. Na so dama in faɗi sassarfa da na faɗi kabbara. To daga wannan da ya yi kabbara, to zai ɗan fara sassarfa, amma fa a zamani irin na da, lokacin da mutane babu mutane.
Da ba cunkoso. Lallai ka.
Amma a yanzu sam ba mustahabbi.
Allahu
A darasinmu da ya gabata in an tuna, hikimar yinsa shine nuna wa Larabawa har yanzu muna da ƙoshi. Ga kafaɗar mu nan.
Tuɓewa. Haka.
A nan ana gane ƙibar mutum ko rashin ƙibarsa. So nan ɗin ga nama nan a fili muna ƙarfi.
Allah.
Sannan takawa da ƙarfin har mu kewaya sau uku, ai wuri ne mai nisa. Ka kewaya sau uku baka gaji ba, wannan ya nuna har yanzu akwai lafiya a jikinka.
Lafiyayye ne gaskiya.
Wannan shine hikimarsa. Amma yanzu babu wani kafiri da yake ganin ka, babu wanda zaka nuna wannan.
Babu.
To amma ita sunna a cikin addini, in manzon Allah sa sama ya abu baya canzawa.
Allahu akbar.
Ko da wannan abin ko babu wannan abin za a yi.
Alhamdulillah.
To amma Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya nuna cewa idan akwai cunkoso, kar in yadda, kai ma kar ka yadda, ke ma kar ki yadda ku turi mutane. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ga Sayyidina Umar lokacin da ya naɗa shi a matsayin Amirul Hajji zai taho daga Madina. Sai ya ce masa, ya Umar, kai ƙaƙƙarfa ne, falatu zahimun nasa, kar ka yadda ka kutsa wa mutane, kar ka shiga cikin cunkoso, kar ka ture mutane akan hanya.
Allah.
Saboda haka wannan abin da zaka ji ana yi in ana ɗawafi, wani ya turo ka, wani ya dafa ka, duk wannan kuskure ne. In kai an maka, kai kar kai wa wani. Saboda shi guri ne ba a faɗa, ba a abin nan. Wanda ya maka, in ka ji ba daɗi, janye hannunsa, nuna masa kamar ba ka so. Kuma ba ka so ɗin ma ba da fuska baƙar fuska ba, da farar fuska, amma dai baka da sha'awa ya saki hannunsa dan ya gane cewa ba kowa yake so a dafa shi in ana yi ba. Saboda haka baya halatta ka kutsa wa mutane. To shine idan da filin babu komai sai a yi sassarfar, a kewaya ɗaya, a kewaya biyu, a kewaya uku. Duk lokacin da aka zo daidai Hajar al-Aswad za a ce bismillahi Allahu akbar a wuce. Duk lokacin da aka zo gurin za a ce bismillahi Allahu akbar a wuce. To aka kewaya na uku aka ce bismillahi Allahu akbar, to sai a daina sassarfa. Sai a tafi a hankali a cikin hayyaci.
Akaramakallah, Akwai abin da ka ɗan fara faɗa ɗazu sai na kamar datse ka na koma ga wancan cire hannun, kuma yana da muhimmanci ga al'umma su sani, watakila dama dai ko an sani a tunatar da su, kamar tsakanin shi rukunul yamani zuwa Hajarul Aswad, tunda can a baya ka ce ko ba wata addu'a da mutum aka yanke masa sai dai a nan ka fara faɗa, to sai aka na ɗan katse ka, na so a ɗan maimaita.
Kamar na Kamar na zaci na faɗa cewa manzon Allah sallama an ji shi na cewa rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Haka Annabi ya sama yake faɗa tsakanin rukunin yamani da Hajar al-Aswad.
Saboda haka ya kamata kowa
Haka ya kamata kowa ya yi. To akwai kuma wani abin a ƙarƙashin gurin. Idan mutum ya zo Hajar al-Aswad, idan zai iya sa bakinsa, ya sa bakinsa a cikin inda dutsen yake sumbance shi. In ba zai iya ba, ya sa hannunsa ya sumbanci hannun. Bayan ya sa hannun ya taɓa gurin, sai ya sumbanci hannun. Yanzu za ka ga mutane, mutum bai sa hannun ba amma kuma ya haka, Allahu akbar, Allahu akbar. Wannan kuskure ne. Ba a yin sa.
Allahu akbar.
Amma idan an sa hannu, hannu ya taɓa gurin, sai a sumbanci hannu. Na ukun shine idan hannu ma ba zai shiga ba, da 'yar sanda a hannun mutum, wannan al'adar Larabawa ce a da. Mutum yana tafiya, musamman in babba ne, da 'yar sandarsa, sai ya sa sanda ya ta taɓo Hajar al-Aswad ɗin, sai ya sumbanci jikin sanda. Shikenan sai ya ɗora. Idan an zo rukunin yamani, shi ma rukunin yamani yana an ɗan yaye ɗan gurin, to shi ma daidai gurin shi ma ana shafarsa. Amma shi dan an shafe shi ba a sumbanta. In banda wannan wuraren guda biyu, babu inda ake sumbanta. Wuri na uku da za a faɗa shi ne in an gama ɗawafin an yi kewaye bakwai, akwai inda ake kira multazam. Shine tsakanin Hajar al-Aswad da ƙofar Ka'aba. Shi ma irin a da ne, saboda yanzu cunkoso da kokuwa ya yi yawa a gurin. In ka ce za ka yi wannan, za ka je wannan gurin, zunubi za ka yi.
Tunda turai ne da aka ce kar a yi, kuma sai ka yi.
Sabo ai turere ne akar maka lawo Mace za ka gani kusan komai na jikinta ma ya fito.
A'azan Allah.
Ta shiga rincaɓi tana ihu. Wannan abin jahiliya ce, ba daidai ba ne. Ba daidai ba ne. Kar ka yadda ma ka shiga. To amma idan gurin da fili, to sai a zo multazam bayan an gama, sai a jingina a gurin, sai a yi ta yin addu'a.
Allah.
Yana daga cikin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta. To bayan an yi dawafin nan, an kewaya wannan uku da gudu, to ragowar kuma a hankali za a yi su. Amma duk lokacin da aka zo Hajar al-Aswad za a ce bismillahi Allahu akbar. To lokacin da mutum ya gama wannan, ya yi kewaya sau bakwai, da duk irin addu'ar da yi, da duk irin yaren da ya yi amfani da shi, abin da yake gaba da shi shine kawai yin sallar nafila raka'a. In so samu ne a yi ta a bayan Hajar al-Aswad kusa da shi. Idan babu, a yi can baya da shi. In babu, a yi can baya. Duk in nisan da ka yi, in dai gabanka Hajar al-Aswad ne, ai Makami Ibrahim nake so in ce, Makami Ibrahim. In dai gabanka Makami Ibrahim ne, to kayi abin da ake nema.
Idan nan ɗin ma ba zai samu ba, a ko ina ma ka samu ka yi sallar nafila raka'a biyu. Kada mai sauraro ya shagala cewa za mu dawo kan Ka'aba.
Da abubuwan da suka ratayu gare ta.
Ka'aba ta fi ƙarfin wasa. Ta fi ƙarfin wasa, da haka za mu zo kanta mu yi bayani da tarihinta, tunda karantarwar tamu tana da alaƙa da tarihi da kuma aikin.
Haka, saboda mai kallo da sauraro, ma'aikaci ya sani.
Saboda mai kallo ya san ma Yawa, ya san ma me yake yi, ya san ma meye ne gurin, meye asalinsa.
Yake, Haka haka.
To daga nan idan mutum ya yi nafilan nan raka'a biyu, kawai abin da yake gabansa shine ya tafi abin nan rijiyar Zamzam. Da rijiya ce ake sa guga a ɗebo ruwan.
Allahu akbar.
Daga baya ta koma aka sa mata wasu abin nan, wasu famfuna, wasu pipe suke kawowa bakin rijiyar. In ka zo za ka ga alamar rijiyar, za ka ga bakin ta nan gurin, wannan filin da ga ana harama. Da nan muke shiga ƙasa.
Allah.
In ka zo rami ne da baki, za ku shige, ku gangara, ku gangara, ku yi ƙasa, ku je ku gindin inda rijiyar da manya-manyan pipe da kuma kan famfuna an yi su wayanda suke zuƙowa directly daga nan, sai su baka sai ka sha.
Allahu akbar. Allah mai iko.
Wurin yana cunkoso sosai, rufe shi da aka yi hikima ce ba karama ba. Yanzu an rufe gurin, saitin gurin shine yanzu aka sa wa'annan famfuna kan famfunan da zaka je ka abin nan. Saboda haka yanzu famfo ne kawai gashi nan zaka je ka kan danna abin nan, ruwa ya zubo maka da yan kofuna, ka sha, ka sha, ka sha, ka koshi tab. Ana son in mutum zai sha Zamzam, ya sha shi da kyakkyawar wata niyya ta wata rashin lafiya da yake yi. Ciwon kai ne, ciwon siga ne, hawan jini ne, wani albaras ne, wani ciwon ido ne, wani ciwon kunne ne, wata dai musiba wanda ɗan adam baya rasa ta. In ya rasa ya ce, Allah, duk wata cuta da take jikina, ya Allah ka warkar da ni.
Allah.
Allah mai iyawa ne duk ya warkar da kai gaba ɗaya, ya barka babu ko cutar ɗaya. In ya ga dama ya warkar da waɗansu, ya barka da waɗansu. Don Annabi Hassan ya ce azzamzam lima shuriba.
Masha Allah.
Zamzam wato abin da aka sha shi danshi shine yake yin magani.
Allah.
Saboda haka idan mutum ya sha Zamzam ya ƙoshi dam, ƙoshi fa ba wai na wasa ba. Haka malamai suke faɗa. Yanzu mutane za ga ba shan na kirki suke yi ba. Wani ya ce min, ai ni ban ci abinci ba kan ne ya amai. Na ce ci, sha ka yi aman ma. Ya sha, ya sha, ya ce kai malam zan, na ce ƙara, ya ƙara, ya ƙara, ya ji, ya ce wallahi ba amai. Na ce ai zai wahala ka yi amai.
Allahu akbar.
Ba za ka yi amai. Ai da ya san za ka yi amai, Allah zai sanar da shi.
Ba zai ce Gaskiya ne.
Kuma idan ka yi da sai ya faɗi wani hukunci. Tun da ga ya mana shuru ya san ba za ka yi amai ɗin ba.
Allahu
Saboda ka yi sha, ya sha, ya sha. Yanzu suna sa shi yana sanyi. Kuma gaskiya na wannan gurin ba ma gairu mubarrak ɗin da suke cewa, ma'ana wanda ba mai sanyin ba.
Gaira barid.
Eh, kowanne mai sanyi ne. Wannan shine yake sa zubawa a jiki ba kowa zai iya yi. Sai mutum ya rinka tabawa a jikinsa yana shafawa saboda ya samu saukin sanyin. Ka zuba a hannunka sai ka shafe fuskar ka, zuba a hannunka shafa a kanka. Amma inda ba mai sanyi ne ba ne, ko kuma za ka iya jure sanyin, kawai sai ka ɗiba ka kwara a jikinka.
Allah. Shine sunnar.
Shine sunnarsa.
Masha
Ka jiƙe jikinka. Wani lokaci dan haramin ka ma ya jiƙe, in ka je wajen sa a yi kafin ka gama ya bushe.
Lalle kuwa.
Saboda wahalar aikin ma ba ƙarami ba ne.
Gaskiya ne.
To Zamzam za a sha. In aka sha Zamzam, su kuma a tafi wajen mas'a. Akwai inda ake cewa mas'a, ma'ana gurin da ake yin sa'ayi. Da an je dutse ne guda biyu. Da dutsen nan hawa kansa muke har ƙololuwansa.
Allahu akbar.
Yanzu an sa glass an kewaye shi, ba za ma ka taɓa shi ba, sai dai wannan tudun da ake hawa to an su fara hawa, kuma koya aka hau tudu kawai dutsen ka hau shi.
Duk dai dutsen ne.
To farkon hawarsa shi kuma ana karanta faɗin Allah, inna safa wal marwata min sha'airillah faman hajja al baita aw i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima wa man tatawwa'a khairan fa inna Allah shakirun alim. Ma'ana inna safa wal marwata, lalle da safa da marwa, min sha'airillah, suna daga cikin alamomin gurin bautawa Allah. Sha'ira ce min sha'airillah, alama ce daga gurin da ake bautawa Allah. Sai Allah ya ce faman hajjal baita, duk wanda ya hajjanci ɗakin Allah, Ka'aba kenan, a mara ko ya zo yi masa umara, to fala junaha alaihi, ba laifi a kansa an ya tawafa bihima, yayi dawafin su. Faman tatawwa khairan, duk wanda ya kare na alkhairi, to Allah dai masani ne kuma abin nan ne mai godiya ne. To in ka karanta wannan ayar sai ayi la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, Anjaza wa'ada wa nasara abda wa hazama al-ahzaba wahda, la ilaha illa Allah la na'budu illa iyyah, lahu an-ni'matu wa lahu al-fadlu wa lahu as-sana'u al-hasanu. Da wa'yansu lafuzza da aka jiyo daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In duk mutum bai iya wa'annan ba, yayi kabbara lokacin da zai hau. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Sai ya fuskanto inda Ka'aba take, ko ya ganta ko gini ya kare masa, duk ɗaya ne. Ya fuskanto inda Ka'aba take, sai ya yi addu'a mai tsayi in so samu ne. Ya roƙi Allah dukkanin alkhairin duniya, ya roƙi Allah dukkanin alkhairin lahira. To kuma sai ya gangara, sai ya tafi Marwa. To tsakaninsa da ɗan nisa, tafiya ce mutum na yin ibada, iya zikirin Allah, yana tasbihi ko tahmidi ko takabiri ko addu'a ko karatun Qur'ani yana yi, kamar yadda shi ma a dawafi haka. To in ya zo akwai wani milainil akhdarain, yanzu an sa alamar lantarki, in an zo sai ga green light, Kwarra daga nan zuwa can.
Korra.
To in ka zo daidai wannan koren, lokacin da muka zo bayani akan Safa, shi ba za mu zo mu yi tarihin menene dutsen Safa da dutsen Marwa. To za mu yi tarihin wannan gurin, amma yanzu ibadar kawai muke faɗa. In mutum ya zo daidai wannan gurin sai ya yi sassarfa pap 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 da gudu. Wato sai ya zarce ma gurin, duk da cewa mace ce ta fara yi abin, amma kuma sai Allah ya ɗora sunnar akan maza ba akan mata ba. In mace tana yin sa'ayi, ko wanda yake tare da mace kamar matarsa ko mahaifiyarsa ko ‘yarsa, saboda rauninta ita ba za ta yi sassarfa ba, to kai ma ba sai ka yi ba, dan kar ka yi sassarfa ka tsere mata. Sai dai inda wayewa ba ta tsufan da za ta iya hango ka ba ta gigice ba, to wannan sai ka yi sassarfa ya kaɗan jira ta kafin ta ƙaraso.
Jira ta a can ƙarshe.
Amma in dai kaman da tsufa da rauni da wani abu na rashin lafiya ko wani abu, wannan za ka tafi tare da shi ne a hankali. To in an je kan Marwa ma, irin waccan aya da aka karanta ita za a sake maimaitawa. Abin da aka yi akan Safa shi za a yi akan Marwa na addu'a da tasbihi da tahmidi. In an je Marwa an yi ɗaya, sai a dawo Safa an yi biyu, sai a koma Marwa an yi uku, sai a dawo Safa an yi huɗu, sai a koma Marwa an yi biyar, sai a dawo Safa an yi shida, sai a koma Marwa an yi bakwai. An fara akan Safa, an ƙare akan Marwa.
Bakwai.
In kai wannan bakwai ɗin an gama. Amma duk lokacin da aka zo wajen wannan, ko a tafiya ko a dawowa, wajen wannan kwarran kendran, to za a yi wannan sassarfa. Ko duk lokacin da aka je kan Safa za a yi addu'a, haka ma duk lokacin da aka je kan Marwa za a yi addu'a, kuma tsakanin su ma za a yi addu'a. Aiki ne da yake ɗaukar mutum dogon lokaci. Wayansu mutane ba sa tsayawa su yi addu'ar wai saboda saurin a gama. Ita kuma ibada ba saurin a gama ne muhimmiya ba, a yi ingantacciyar da ake sa ran Allah zai karɓa shine muhimmin abu. Saboda haka za a yi ta yin haka. To in aka yi wannan, abin da yake gaban mai umara shine yi aski a nan kan dutsen Safa. Yanzu da a nan ake yi, amma yanzu sai ka fita ka je can waje sannan za ka samu masu yin aski. Namiji yi saisaye.
Kan Safa ko Marwa?
A kan Marwa. A kan Marwa. A kan Marwa, ba a kan Safa ba. In ma tuntuɓan baki ya ci sa na ce Safa, ba shi bane, Marwa. Sai ka fita can za ka yi aski. Namiji zai yi saisaye, mace za ta tattare gashinta duk wanda Allah ya bata. Na ƙarshen tsolan na ƙarshen, abin da bai wuce tsayin nan ba. Ko da gashi ɗaya ne ya tsere ya fi kowanne tsayi, Iya nan, sai a yanke shi.
Ya nan.
Ko da mai ta ƙille shi, shikenan yayi.
Allah.
Za ka ga wani lokacin suna ba wa kansu wahala, su matsa su matsa su ɗebi gashin su malam mai yawa kamar haka su yanke.
Allahu Akbar.
Su suna ganin wannan ita ce ibada. Gashi jari ne a jikin mace.
Allahu akbar.
In banda wanda Allah ya ba su shi mai yawa kamar irin su jajayen fata suna da wadatarsa, ai bai kamata mace ta yi wasa da gashin ta ba. Da kitsanki baki ci warware kitsewa can, wannan wanda ya yawan da ya sauka ƙasa, wannan din da shi zaki bi na ɗan ƙarshen shi zaki ɗan killa, shi kenan.
ƙarshen. A gittile.
To fa in an yi haka an gama umara. Kawai mutum komawa kayan gida zai. Dama ita umara rukunnanta kenan: harama, dawafi, sa'ayi, aski, ita ma guda huɗu.
Allahu akbar.
In ɗaya daga cikin waɗannan abu hudun bai samu ba, umara ba ta yi ba. In waɗannan hudun sun samu, duk wanda bai samu ba za a iya gyara shi. Amma idan ɗaya bai samu ba daga cikin waɗannan huɗu, to ba ta yi ba. Dole sai an yi niyya.
Harama kenan. Dole sai an yi ɗawafi, dole sai an yi sa'ayi, dole sai an yi aski. Shine umara ta kammala. To kasancewar yanda yanayi yake, tunda yanzu mun zo ƙarshen umara, wataƙila za mu ɗan koma baya ne in lokacinmu da ragowa, in kuma babu ragowa sai mu ɗora a gaba insha Allah. Ko kuma da wasu tambayoyi.
Ina ga babu lokacin komai ma yanzu.
To.
Saboda gashi an kira sallah na ji har an ma fara tarawa a wasu masallatan. Saboda haka za mu tsaya a daidai wannan ɗin, alabashi idan muka dawo shiri na gaba sai mu kawo abubuwan da suke ɓata waɗannan abubuwa duka da ka faɗa tun daga farkon su har ƙarshen su da kuma yadda ake gyara su. Idan muka yi wannan kuma, alabashi watakila wannan shirin ya ɗauke mana wannan duka abubuwan na hukunce-hukunce na kurakurai da ake yi a cikin waɗannan ayyuka da ka faɗa. Kan kuma nan daga baya sai mu koma baya kamar yadda ka faɗi cewar Ka'aba girmanta ya wuce a zo a wuce ta kawai, sai an yi tarihinta, an ji yaya aka yi ta samu, duk da an ɗan taɓa a baya, amma dai waɗannan abubuwa guda biyar ɗin ba a tattauna a kansu ba da ka bayyana, waɗannan guda biyar da ka ambato, to sai a tattauna a kansu, ka yi bayani dalla-dalla a mai sauraro da mai kallo ya ji kuma ya ganka, sannan kuma sai a shiga sauran can wajen sa'ayi da sauransu.
Allah ya taimake
In Allah ya kai mu. Saboda haka muna godiya ƙwarai da gaske da lokacin da ka ba mu. A bai kallo da sauraro, yanzu kam dole saboda yanayin lokaci mu katse shirin a daidai wannan lokaci, sai dai a madadin shi babban malam wadda yake tattaunawa cikin wannan shiri na hajji da umara, ga ku masu sauraro, wanda yake da niyya ko wanda ya je a da watakila cikin kuskure yake ayyukansa, to yanzu dai alhamdulillahi ga gyara daga bakin shi babban malam, wato Dr. Muhammad Sani Ashir, kamar yadda nake faɗi kullum, babban limamin masallacin Ƙofar Nasarawan birnin Kano a tarayyar Najeriya. Sai kuma shi Abubakar Jaw, wato babban editanmu da ya sada mu da kuni, Abdullahi Bakoji Adamu da na shirya na gabatar nake cewa mu haɗu a shirin na gaba in mai duka ya kai mu. Bisalam.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك.